Bawan Allah ne daga China ya neme ni kusan sati 2 yana nema na, wato ya kasa samu na. To shi sa ya gaya min shi wannan ɗalibin da ke Najeriya da Allah a gaya min yanzu haka yana China ya je karatu ne. Kuma a can China ya haifi ɗan shi, kuma ɗan nan nashi an mai jinsiya Siniya, ya sami takardar zama ɗan ƙasa a China. Yaron ya rasu, a yanzu haka ya rasu, kuma ba bin da gawan ba tukun inda nake fahimta. Saboda sun ce ba zai yiwu ba ya ɗauki ɗan ya dawo da shi Najeriya a binne shi. Can kuma sai dai a ƙona gawan shi. To shine abin da ya gara mai ƙwaƙwalwa, ya rasa da zai. Ya ce da bai yi masa takardar zama ɗan China ba, khalas yalla, biya kuɗi ɗaukar shi kai Najeriya a binne shi. To shine ya ce ya yi sati 2 yana nema na a waya ya ji ina mafita. Ya ce ban taɓa jin wannan matsala, yani matsala a wisa ta, yani tana dukan ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. To na ga kafin ci gaba da karanta littafi na fara da wannan ne saboda jan hankalin mutane. An na ce da shi to me yana wani karambanin sai ya sami ɗan can, ina amfanin zama a can ɗin ku misali?
Babu.
Suka ce ai ba zai yiwu ba, ɗan can ne ba za a ɗauko shi a kawo shi Najeriya ba yanda ya faɗa. Kawai zaɓi da yake da shi shine kawai a ƙona gawar, abin da suke kira cremation, wanda a India haka suke yi. Yana neman fatawata a ƙona gawar, na ce wallahi ba zan iya baka wannan fatawar. A tarayyaf a tamahal ya stanna shi wai kamar da suke faɗa, ko kuma ya samu rijistar da ke da alaƙa da wani masallaci sannan a binne shi kuma sai ya kashe naira miliyan 40 a naira Najeriya. Ya ce mallam wallahi ba da wannan kuɗi. To shine halin da yake ciki yanzu. Ya ce wannan magana taka ta gaskiya ba zan maka saurin ne. Ni ba zan iya ba da fatawa a ƙona musulmi ba. Al'adar mushrikai ne, kafirai. Kuma ni karkace da ni a'a walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma attirari. Kace darura tana halatta. Ni wannan bai kai ga larurar ba ba kuma zan gaggawan haka ba. Kawai dai na ce ka bari daga baya. To hikimar fara mana kamar da na faɗa, ina jin hankali. Ya kai mai ɗaukan ɗaka kai waje karatu ko ka je karatu, na'am babu laifi ka je. Ma fa ka kiyaye ƙarshe za ka dawo gida ne, kai musulmi ne. Za ka gamu da abubuwan da suke bai daɗi ba. A ɗauki ɗan musulmi a ƙona gawar a kan me? Ni ba zan ce da kai abin nan ba. Na san da yawa daga ciki saboda wato tsukewar ƙasa haka suke yi. Suna da irin ɗakuna gidajen bindiga a London, Undertaker za a je kawai a ƙona, a tattara gawar mutum a sa a kwalba a ce to ga gawar mahaifinka. Na taɓa ganin irin wannan a birnin London. Aka ce ga yadda suke. To haka kuma misali idan ka je wata ran ina birnin Kumashi ta Ghana, na je ziyara wani ɗan uwa matashi hafizin Qur'ani ɗan birnin Kumashi ya kawo min ziyara a nan Masjidin Sahaba Abdullah. Yana tilawa Qur'ani subhanallah. Sai rasu. Takanas na hau jirgi na tafi Kumashi, na je har kabarin shi. To amma da na shiga makabartan, dan a makabartan zaka yi mamaki ga manyan malaman Ghana da na sani, Sheikh Tawfik ga makwancinsa, Tawfik Bakari, Sheikh Adam Baba, Sheikh Abdul Samad Al-Ghani, Allah ya ji kansu. Don na ga makabartansu. To amma da na je wajen in je kabarin Abdullah mai addu'a, sai na wuce sai na ga wuta rigi-rigi a kewayen makabartan. Na ce wani suka ce mala ai yan Indiya ne. Gwamnatin Ghana ta ba su dama su ƙona gawansu a nan. Na ce oh oh, amma ɓangaren musulmi na can. Na tafi can inda Abdullah yake na mai addu'a na dawo. A shahid su a wurinsu a ƙona gawa. Kuma kai ka san ai abu ne mai nauyi a ce gawan mai ce Muhammadu Rasulullah a ƙona shi.
sallallahu alaihi wasallam Gaskiya.
Yanzu abin tausayin shi wannan uban wannan yaron, wallahi uwar da za ta je, kuma in aka je ƙona ɗin fa dole sai uban yana kallo.
Ɗan da ka haifa, jinin ka, tsoka ka, a ƙona maka shi saboda ka je ka zauna wata ƙasa. To me amfanin ma sai ka masa takardar zama ɗan ƙasan? Ga abin da ya jawo muku takardar. Najeriya mai taimaka, yi karatu ka bar musu ƙasarsu. Sai suka ce kamar yadda ya faɗa, ai doka ce muddin an baka takardar ɗan ƙasa to ba za ka dawo da shi ƙasar ka Najeriya ba, dan ɗansu ne, kuma in haka ne ƙonawa za a yi. Haka abin yake ba haka yake ba dai, abin da ya zo min kenan, kuma aka ne aiki da shi. Ni ce to shawara kawai, yi maza ka je ofishin jakadancin Najeriya. Sai ce ai abin da aka yi ɗin kenan, suka ce mafita kenan kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi. To mu kiyaye manufar kenan, mu kiyaye.
Idan ya yi ta da ikhlasi ya kuma kyautata addu'an, to insha Allah ta'ala cikin biyu za a samu ɗaya. Idan mutum ya yi addu'a, manzala ya ce cikin biyu za a samu ɗaya. Ko dai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka abin da kake buƙata, wannan abin da ka roƙa kai tsaye, yadda ka roƙe shi a yadda ka roƙan haka zai zo maka, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe maka wani sharri dalilin wannan addu'a. To ashe kaga ashe addu'a da mutane ke yi wajen roƙon Ubangiji baya takaituwa kai ga baka bukatanka, daga cikin aikinsa akwai tunkuɗe maka sharri masu yawa, musamman sharrin da idanka baya gani. Kuma sharrin da idanka baya gani ya fi yawa fiye da sharrin da idanka yake gani, domin mafi yawan sharri sai ya same ka kake saninsa. To kafin ya same ka sai Allah ya dinga amfani da wannan addu'ar ya tare maka bala'i masu yawa, ko kuma ya baka asalin abin da kake buƙata. Kuma za mu iya fahimtar wannan a rayuwa ga duk mutum mai addu'a ya san wannan yana faruwa da shi, ko dai abin da ka roƙa Allah ya baka, ko kuma ka ga ba a bakan ba baya nufin Allah bai karɓa ba. Dan a tabbatar maka cewa addu'an bata fada ka ƙasa banza ba. Kenan wani abin da ya taso dan da a baka buƙatar ka, misali ka roƙi Allah ya baka miliyan 100, sai kuma ga wata musifar da ta fi ta miliyan 100 din. To idan aka baka miliyan 100 wannan musifar ta fada maka, ba za ka muri miliyan 100 ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya tunkuɗe wannan sharri fiye da ya baka wannan kuɗin, ko kuma Allah ya ga dama cikin falalansa sai hada maka duka biyu, ya baka abin da ka roka kuma ya tsare ka daga sharrin abin da ka nemi tsari a kanta. Shi yasa akwai wata addu'a mai muhimmanci da ake yin ta, wanda idan ka yi ta kakan dace da abubuwa masu yawa da baka san adadin su ba. Shine Allahumma inni as'aluka alkhair ma sa'alaka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa a'udhu bika min kulli sharrin masta'adhaka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ina roƙonka dukkan alkhairi, irin alheran da duk irin alheran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka. Kai ko ka san yawan alheran da Annabi ya roƙa? Baka sani ba. Ya Allah, ina roƙonka dukkan sharri, irin sharrin da ina roƙonka tsari daga dukkan sharri, irin sharrin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga wajenka. Kai ko ka san adadin sharrin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari? Baka san adadin su ba. So wannan addu'an ta dunkule abubuwa masu yawa na alkhairi, kuma ta dunkule abubuwa na kariya daga sharri. To shi yasa ya ce babu wani da zai sai muddan wannan addu'an da kai babu saban Allah a ciki, kuma babu yanke zumunci. To wata addu'a ne mai saban Allah a ciki? Shine kai addu'a wanda ta ci karo da da'ar Allah. Ko kai addu'a ka ce Allah ya kashe wani saboda kun samu saɓani, da ma Allah zai kashe mana shi muta, Allah ka kashe mana wani. Kaga wannan bai kai matsayin kisa ba, amma kana roƙa Allah ya kashe shi saboda bukatanka. Kaga wannan addu'a akwai sabo a ciki. Ko kuma ka roƙi Allah subhanahu wata'ala akan abin da yake haramun ne. Allah ya baka kuɗi dan kai kaza da kaza wanda saba Allah ne. Kaga wannan addu'ar Allah baya saurari, saboda kasantuwan addu'ar akwai sabo a cikin ta. Ko kuma Allah ka bani kuɗi in wulaƙanta mutane. Manufarka shine idan ka samu kuɗin zaka wulaƙanta mutane, zaka rama abubuwan da mutane suka yi maka na wulakanci. To kaga wannan addu'an da kai babu hikima a cikinta. Ko kuma addu'an da za ta sabbaba yanke zumunci. Ko kai addu'a wani dan uwanka ya shiga masifa, dan uwanka ne amma kana masa addu'a ya shiga masifa, wannan addu'ar ba za ta karbu ba, saboda shi zumunci wajibi ne. Wa qala ya ce la ta'jazu fi du'a. Manzo Allah ya ce kar ku daina gajiyawa game da addu'a.
Annabi kama ya san hali, ya ce ku daina gajiya, kar ka yi addu'a ka yau ka fara gobe ka daina. Fa inna lahu lan yahlika ma addu'a'i ahadu. A duniya, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce babu mutumin da yake halaka saboda addu'a. Idan mutum yana addu'a, to duk musibar da ta zo sai ta tsallake ta bashi. Musifan nan kowace irin masifa ce, in dai mutum na addu'a, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai dinga tsallake shi da dukkan musifu, saboda kasantuwan bai gajiya da yin addu'a ba. Za ka iya lissafa addu'o'in da kake wanda yau kila tsawon shekara 10 baka gajiya ba, ko tsawon shekara 5 yau tun da kake addu'a baka daina ba kuma kana yi. Kaga sai an tona wanda yake tsayawa ya daure ta roƙon Allah ya kare shi daga kaza ko ya bashi kaza, sai an tona. To idan muka duba, annabi ya ce babu mutumin da yake halaka muddan yana addu'a, to halaka ba za ta same shi ba. Wa qala, annabi ya ce man futihat lahu fi du'a'i minkum futihat lahu abwabal janna. Duk wanda Allah ya buɗe mishi ƙofar yawan addu'a, to tamkar an buɗe mishi kofofin aljanna ne. Dan ba mai yawan addu'a sai wanda ya dace da rahamar Allah. Mutumin da baya addu'a, to alama ce da yake nuna akwai tabewa tare da shi, saboda shi ba yi da buƙata ne wajen Allah, ba yi da buƙata. To mutumin da bai da buƙata wajen Allah, akwai alaman mutumin nan ya san me yake yi, saboda shi Allah ba za ka taɓa wadatuwa da shi ba. Wai ka ce yau baka bukatan Allah, ƙarya kake yi. Ko mun wadatanka, ko me ka samu, har Allah yana cewa wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce duk an ba ku duk abin da kuka roka, amma fa ku sani ni'imomin da muka muku, Allah ya ce ba za ku iya gididdiga su. Babu wanda zai ce ya wadata daga nema daga wajen Allah, babu shi. Saboda a duniya baka rabuwa da bala'i har ka mutu, saboda da wata musifar ta kausewa sai wata musibar ta zo. Wannan musifar tana bukatan wa addu'a ne. Duk abin da kaga Allah ya jarabce ka da shi, yana buƙata ka yi addu'a ne. Shi yasa addu'a ba ta yankewa. In talauci ya same ka, addu'a Allah yake so ka. In rashin lafiya ba same ka, addu'a ake so ka yi. In bakin ciki ya same ka, addu'a ake so ka yi. Haka Annabi Yaqub ya ce qul inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Ina kai kukana da bakin ciki na zuwa ga Allah. Bakin ciki ya same shi game da rasa ɗansa Yusuf, amma ya ce ya Allah, ina kai bakin ciki na da kukana da koke na zuwa gare ka ya Allah. To kaga a nan duk wani abin da ya same ka a rayuwa ba yana nufin ka zauna ba ne ka tankwashe kafa kai ta kuka, ba yana nufin ka tankwashe kafa ka sa kanka a damuwa ba ne. Me yake nufi? Ka ɗaga hannu kai addu'a, domin shi mai wannan damuwar, mai yaye damuwar, yana jinka, kuma babu abin da ya gagare shi. To in ka yarda da wannan, to ko shakka babu zaka fahimci ka yi dace mai kyau. Wakala ya ce udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Manzala ya ce ku roki Allah amma ku sa yaqinin Allah ya karɓa. Kar mutum ya ce ha ni na yi addu'an ba a bani ba, ba yana nufin ba a baka ba ne. Me yau abin da ka roka sai nan da shekara 20 zai tabbata. To kaga ba a karɓa ba kenan, sai nan da shekara 20 zai tabbata. Ka roƙa yanzu nan kana tunanin gobe ne, Allah ya ce sai nan da shekara 20. A lokacin da ya zaɓa zai faru kenan. Annabi ya ce wa'lamu, ku sani, anna Allah la yastajibu du'a min qalbi ghafilin. Ku sani Allah baya karɓan addu'a daga zuciyar rafkanannen mutum. Mutumin da ya rafkana, Allah baya son addu'arsa, bai ma sauraron sa. To da haka in ka san kai rafkananne ne, baka damu da abin da ya shafi roƙon Allah ba, sai jefi jefi, sai kwana biyu kai ka daina, ai ban ga buƙata. To shikenan, shi Allah baya bukatan ka. Shi kuma addu'a ba sau ɗaya ake yi ba, ana yi ne sai an ga ijaba. Duk matsalar da ta saka a gaba, kar ka daina sai kaga matsalar ta wanye. To sai mutum ya addu'a yau, to shikenan wai addu'a ma je kana yi ka ko addu'a ma je kana yi ka, ko kuma bayan sallar farilla mutum ya daga hannu. Wannan lokacin bayi da mahimmanci wajen roƙon Allah. Abin da ya fi mahimmanci a lokacin shine yin azkaru da sunnan annabi ta tabbatar. Ba wai ana idar da sallah a ga ka daga hannu ba.
Daga hannunka a lokacin bai da muhimmanci. Muhimmancin subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33 tafi muhimmancin daga hannunka. Domin wannan shi ya dace da sunnan manzo Allah. Alabashi idan ka kammala ka tashi ka kawo nafila ko raka'a biyu ne, sai ka daga hannu ka roki Allah. Sai ka daga hannu ka roki Allah. Wa qala, annabi ya ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah shi mai tsafta ne kuma mai tsarki ne, baya karɓan kamiya maya, mai tsaftataccen abu yake karɓa. Da haka addu'an ka ma sai ta zama mai tsafta Allah yake karbanta. Lafuzan da kake amfani da shi da mayar da hankalinka kan addu'an da nuna damuwarka game da abin da kake nema shi ke sa Allah ya saurare ka. Don misali, akwai matsalar da za ta dame ka, sai ka maimaita ta fiye da so 30 kana gaya wa Allah, kaga ka damu kenan. To a lokacin kuma taimakon Allah yake zuwa, saboda ya san damuwarka kan wannan, mitar ka kan abin, ya san ka damu da abin. To sai kaga Ubangiji ya duba lamarin ka cewa in bai baka ba wa zai baka? In bai baka ba wa zai baka? Ka rabu da kowa, ka gaya mashi asirin ka rufe, baka gaya wa kowa ba, sai bari asirin ka ya tonu. Dole Allah zai kama mafita ta inda baka tsammani. Wa qala thumma dhakara.